Wannan ƙungiya ƙungiya ce wacce a kullum kwanan duniya take ƙoƙarin kare haƙƙin ma'aikaci wanda yake ma'aikaci na primary health care a jihar Kano ko kuma ce a ƙasa baki ɗaya. Sannan ba a nan ta tsaya ba, za ta yi ƙoƙari kuma ta tabbatar da cewa aikin da aka ɗauki ma'aikata domin su gabatar da shi a wuraren aikinsu suna gabatarwa. Wannan shine ainihin musabbabin kafa wannan ƙungiya, kare ɗan ƙungiya da kuma tabbatar da ɗan ƙungiya yana zuwa gurin aikinsa 100%. To gaskiya waɗannan abubuwan da suke faruwa na matsalar tattalin arziki ba za mu ce a jihar Kano ga ne gabaki ɗaya ba, abu ne wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. Amma lillahi wa rasulihi, ma'aikata suna cikin matsala, especially mutumin da zai tashi ya tafi gurin aikinsa. Ka san mu aikinmu aiki ne wanda yake za ka ga ma'aikaci an kai shi ƙauye ƙauye, can cikin ƙauye. Wani watakila ya iya zuwa da mota, wani ya iya zuwa da babur, wani ya iya zuwa da keke, gashi nan. To a halin da ake ciki gaskiya duk yawanci waɗanda suke zuwa da mota sun ajiye motar nan domin motar nan ba za ta yi riƙo ba a hannunsu domin zuwa gurin aikin nan. Abin da ya kamace su kawai shine za su hawa mota haya, watakila daga inda aka sauke su mai bi mota ko ba ta shiga, su samu ɗan babur, ɗan babur ya ƙarasar da su. To wannan idan muka duba za mu ga da shi ita kankin kanta jiran motar hayar da za ka hau ka tafi gurin aikin, sannan da ƙin tafiya da motarka zuwa gurin wannan aikin, wanda inda motarka za ka tafi ko da wani abin hawanka za ka iya zuwa gurin nan akan lokaci kuma za ka yi gabatar da ayyukanka akan lokaci. To lillahi wa rasulihi, wannan yana kawo tsaiko ga gabatar da aikin lafiya a jihar Kano, ba a jihar Kano ba, a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shine halin da ma'aikaci yake ciki a wannan jiha tamu. Da farko dai ina son in yi amfani da wannan dama a maimakon wannan ƙungiya da 'ya'yanta gabaki ɗaya in taya shi mai girma gwamnan jihar Kano, a Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a bisa nasarar da ya a kotun koli. Kuma muna addu'a Allah ya sa wannan nasarar da ya yi ta zama mai amfani ga ma'aikata da kuma al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Sannan na biyu, ina so in yi godiya ga ita gwamnatin jihar Kano akan maganar biyan albashi, wanda idan ka ɗauki biyan albashin nan daga wata wata yana kaiwa 25, 26, 27, za ka ji ma'aikata sun fara samun alert na albashinsu. So gaskiya wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne da gwamnatin jihar Kano ta yi, wanda mun tabbatar da cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya share hawayen ma'aikatanmu, shi kankin kansa samun albashin a kan lokaci. Ina son in sake amfani da wannan dama in gode wa gwamnatin jihar Kano bisa ga biyan gratuity da ta fara yi na ma'aikatanmu, wanda idan ka duba za ka ga muna da ma'aikata wanda suka bar aiki tun daga 2016 wanda ba a fara biyan su ba, amma da wannan gwamnati ta zo, wannan gwamnati ta fara ƙoƙarin biyan waɗannan ma'aikata. To gaskiya a 'yan fansho, gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a jihar Kano. Ina son in sake yin amfani da wannan dama in gode wa gwamnatin jihar Kano da yadda da ta yi ta ba da approval na watan palliatives wanda za ta ba wa ma'aikata na 20,000 20,000, sannan 'yan fensho kuma za ta ba su 15,000 5,000. So gaskiya wannan in muka yi la'akari da sauran gwamnoni da kuma gwamnonin ma da suke a nan North West, za ka ga wani gwamnan ma 10,000 iya wa ma'aikata approval, sannan 'yan fansho 5,000. To mu duk da tarin ma'aikatan da muke da su a jihar Kano, wannan gwamnati mai albarka ta yi ƙoƙarin yin wannan. So gaskiya akwai buƙatar mu yi wa ita wannan gwamnati godiya kuma mu yi mata fatan alkhairi. Sannan ina son in sake amfani da wannan dama in gode wa ita gwamnatin jihar Kano saboda ƙoƙari da take yi kan kawo da kuma daƙile dukkan abin da zai kawo watan hatsaniya a jihar Kano, watan abin da ya shafi security da kuma kariya da ake ta ƙoƙari a kare mutane da kuma kayayyakinsu. So wannan gaskiya shi ma ba ƙaramin ƙoƙari ba ne da gwamnatin jihar Kano ta yi. A gabaki ɗaya ina son sake gode wa ita gwamnatin jihar Kano da kayan abinci na palliative da ta raba wa ma'aikata a ƙarƙashin shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta jihar Kano.
So wannan ma gaskiya akwai buƙatar mai gwamnati godiya, ta yi ƙoƙari, kuma muna addu'a Allah ya sa gwamnati inda ta fara da waɗannan abubuwa masu kyau, muna fata Allah ya sa ta ci gaba da yin waɗannan abubuwa. Watan abubuwa guda biyu ne. Ita dokar akwai albashin da ake kira CONHESS. CONHESS ɗin nan shine abin da ake biyan ma'aikatan lafiya watan a matakin farko, sai da kuma na jiha. To sai aka ce dokar ta yarda da cewa duk ma'aikacin da aka ɗauko, ko ɗan admin ne, ko ɗan finance ne, ko wanda dai irin ma'aikaci ne wanda ma ma'aikacin lafiya da in dai an yi attaching nasa da wannan guri yana aiki, to a biya shi da wannan tsarin albashi na ma'aikatan lafiya. To gaskiya a gwamnatin baya sun samu matsala, an cire su. Amma wannan gwamnati a cikin sati 2 da ta wuce, cikin ikon Allah, gwamnati ta mai da su kan tsarin wannan albashi. Gaskiya muna godiya 100% domin gwamnati ta bi doka, kuma haka doka ta ce. Sannan abin da nake so da sake yin kira, dukkan ma'aikatan lafiya a jihar Kano ma'aikata ɗaya ne, amma muna da bambanci wajen albashi, especially ma'aikatan local government da ma'aikatan state. Mu ma'aikatan state in ka duba za ka ga albashinsu ya fi na ma'aikatan local government. So gaskiya akwai wannan matsalar har yanzu, wanda ita muke kira 100% ga gwamnatin jihar Kano domin ta shigo ciki ta duba wannan harkar domin a gyara wannan albashin. Misali, ni ma'aikaci ne daga local government, wataƙila ina da colleague da yake aiki a state, maybe ajin mu ɗaya kuma grade level ɗin mu ɗaya, to za a ga albashinsa ya fi nawa da nesa ba kusa ba kuwa. So muna kira da gwamnatin Kano ta duba waɗannan abubuwa domin ta kawo gyara a tsarin wannan albashi. To ina son yi amfani da wannan dama in kira ga ma'aikatan lafiya ko a ina suke. Aikin nan namu aiki ne wanda yake amfani, ke tafiya da rayuwar mutane. Kuma in muka duba za ka ga cewa mutane ne birjit a ƙasa wanda ba su da aikin nan. So ya kamata mu ɗauki aikin nan gaba ɗaya amana ce. In an ka baka, amana ce. Babban amana ko shine in aka baka aikin, dole sai ka rubuta abin da ake kira takardar yadda cewa za ka yi aikin. Takardar yadda cewa za ka je duk inda aka kai ka. Duk lokacin da ka samu yin akasin haka, to Allah yana kallon ka. Amma shi ma'aikacin lafiya idan zai yi aikinsa tsakaninsa da Allah, yanzu muke magana albashi, kuma albashin ma'aikacin lafiyar nan ya fi na kowanne ma'aikaci, saboda aikin da kake yi Allah ya maka liɗifi da wannan. To gaskiya ina kira ga ma'aikata da su dubi girman Allah, su fito su yi aiki 100% kamar yadda aka ba su damar yin wannan aikin. Kuma wato akwai matakai da yawa wanda gwamnati take son ɗauka. Sannan akwai matakai da yawa daga mu nan union wanda za mu ɗauka, wanda duk mutumin da ya samu kansa a cikin rashin ƙin zuwa gurin aiki, kuma ƙin zuwa gurin aikin nan ba dalili ba, to gaskiya dukkan abubuwan da suka same shi, shi ya jawo kansa. Ita ƙungiya ba tana amfani kawai wai da ta zo ta kare ɗan ƙungiyarta ba. A'a, shi ma ɗan ƙungiyar ka gaya maka gaskiya ya je yi aiki. Idan bai yi aiki ba, to dukkan matakin da gwamnati ta ɗauka a kansa, to shi ya jawo kansa. Watan in ka duba wannan abin, akwai matsaloli da yawa a cikinsa. Na farko, su kankin kansu ma'aikatanmu wasu suna da laifi. Saboda matsalar shi ne, watan ɗan adam abin da yake buƙata da yawa, watan ka mutunta shi. Shi kankin kansa kawo ma'aikacin, mu ma'aikata, inda za mu karɓe shi a mutunce da kuma irin aikin da za mu ba shi, shi zai sa mutane su gamsu da cewa muna musu aiki. Su kuma mutane da suke kawo waɗannan ayyukan, babban problem ɗin shine wani za ka ga a burkuce yake, ko kuma wani yana ganin a'a, rashin lafiyar da wannan mara lafiya yake ciki, kamar a'a, a ɗauko lafiyar ma a saka masa. So sai ka ga duk abin da za ka yi wa mara lafiyar baka burge shi ba. Sai ka ga ya zo da maganganu ko kuma ya zo da ɓacin rai. To wannan kuma abin gaskiyar lamari shine zai sa in an samu waɗanda suka kawo marasa lafiya marasa haƙuri, kuma an samu ma'aikacin lafiya mara haƙuri, To sai ka ga abin ya zo daga ƙarshe. So abin da nake so in kira su dai ma'aikatan mu su sani cewa duk lokacin da aka ce ma'aikacin lafiya ne kai, har bita ana bayarwa na yadda za ka yi ka karɓi mara lafiya, na yadda za ka yi ka handling ɗin mara lafiya, na yadda za ka yi ka kyautata wa mutanen da suka zo, hatta 'yan jinya na yadda za ka kyautata musu. To in za a ci gaba da wannan, na tabbatar da cewa ba za a samu matsala ba. Su kuma mutane da suke kawo marasa lafiya su tabbatar da cewa mutanen nan da suke aikin nan dan su suke yi. So idan mutum ya yi maka ba daidai ba, akwai na gaba da shi a gurin, ya kamata ya kai ƙara gurin na gaba. Amma a ce an zo halin da mara lafiya ya zo da ɗan jinya da kuma ma'aikacin lafiya ana rigingimu a gurin, ba daidai ba ne.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, kamar yadda muka yi magana a nan, shine na farko dai ina son yin amfani da wannan dama in kira ga ma'aikatan lafiya solely 'yan firamare gaskiya wanda suke suna a ƙarƙashin wannan ƙungiya domin su yi ƙoƙari su ci gaba da cin halak ɗinsu. Ita kuma ƙungiya kullum a shirye take ta ga cewa dukkan inda hakkinsu ya maƙale, mun riga mun shiga mun je mun zaƙulo shi. Sannan a ƙoƙari a ba wa gwamnati haɗin kai domin ta yi nasara wajen gabatar da aikin lafiya. Sannan mu tabbatar da cewa wannan aikin 'yan uwanmu muke yi wa, da abin da kai wataƙila salarin naka ma sai ya ga ladan da Allah zai baka ya fi salarin da za ka karɓa. Muna fata Allah ya sa mu gama lafiya.